Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da babban attajiri a ƙasar Indiya domin alaƙar ƙulla kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi manyan naɗe-naɗe a gwamnatinsa na mutane takwas. Gwamnatin jihar Abia ta musanta rahotannin da ke yawo cewa ta kori ma'aikata guda 10,000 daga aiki. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau muna Laraba 20 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu da muke tafi da su. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta kori ƙarar da jam'iyyar APM ta shigar na neman soke halascin zaɓen shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen shekarar 2023. Mai shari'a Haruna Tsauri ya yi watsi da ikirarin APM na cewa ɗaukar Kashim Shettima da Tinubu ya yi a matsayin abokin takararsa alhali lokacin Shettiman yana ɗan takarar sanata ne ya saɓa doka. Don haka APM ta ba da hujjar dogaro a matsayin hujjar cewa an zaɓi Tinubu ba tare da halastaccen abokin takara ba ya saɓa doka. Hakan na zuwa ne cikin hukuncin da alƙalin kotun ya fara karantawa kan ƙarar da jam'iyyar guda uku 'yan takararsu suka shigar na ƙalubalantar nasarar Bola Tinubu a zaɓen shugabannin ƙasa na shekarar 2023. Wannan na zuwa ne bayan watanni da shigar da ƙarar, wanda 'yan Najeriya da ɓangarorin da ke shari'ar suka jima suna jiran lokacin hukunci. Kotun ta fara ne da karanta hukuncin kan ƙarar da jam'iyyar APM ta shigar kamar yadda alƙali Haruna Tsauri ya sanar tun da farko. Masu shigar da ƙarar jam'iyyun sun haɗa da APM, PDP da LP da 'yan takararsu sun halarci zaman kotun. Haka ma ɓangaren waɗanda ake ƙara APC da shugaba Bola Tinubu. Shugabannin APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya halarci zaman tare da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma gwamnoni huɗu na jam'iyyar. A nan kuma gwamnatin tarayya ta hannun hukumar da ke sa ido kan wutar lantarki ta Najeriya na ta sanar da ƙarin farashin mitar wutar lantarki a duka faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar Sunusi Garba da kwamishinan shari'a ba da lasisi da bin doka da Dafe Akpeneye ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Sanarwar ta bayyana cewa mitar wutar da ke badawa a baya a kan naira 58,661.69 yanzu za ta koma naira 81,975.16, yayin da babbar mitar da ake badawa a kan naira 109,684.36 yanzu za ta koma naira 143,836.10. Ta ci gaba da cewa ƙarin farashin ya zama dole ne domin tabbatar da adalci tsakanin kamfanonin da 'yan Najeriya masu amfani da mita. Ta kuma ƙara da cewa hakan zai baiwa kamfanoni damar dawo da kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da mitar da kuma kula da ita. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya isa New Delhi, babban birnin ƙasar Indiya, domin ziyarar aiki ta kwanaki 6 inda zai halarci taron shugabannin ƙasashen G20. Tinubu ya isa filin tashi da saukar jiragen sama na Indira Gandhi da ke Delhi tare da wasu manyan jami'an gwamnati da suka haɗa da ministoci da hadimansa. Jim kaɗan bayan isarsa, Tinubu ya gana da Mr. Prakash Hinduja, shugaban rukunin kamfanonin Hinduja Group kuma babban attajiri a Indiya. Bayanai sun nuna cewa fitaccen attajirin ya mallaki dukiyar da a ƙiyashi ta haura dala biliyan 100. Mai magana da yawun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale shi ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce sanarwar da ya fitar inda ya ganawar da mutane biyun ta fara ne da misalin ƙarfe 8 na dare. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya ce sun shirya tsaf domin kasuwanci kuma ya je ne da kanshi don tabbatar da abokantarsu da masu zuba jari cewa babu wani cikas da ba zai kawar da shi ba. A nasa ɓangaren, shugaban kamfanonin Hinduja ya faɗa wa Tinubu cewa shi shaida ne akan ƙoƙarin da ya yi a lokacin yana gwamnan a jihar Lagos. Ya ce a shirye yake ya zuba Hannun jari a Najeriya da kuma rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a ƙarƙashin mulkin Shugaba Tinubu. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinku a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi saƙon talla. So madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi manyan naɗe-naɗe a gwamnatinsa a jiya Talata, 5 ga watan Satumba. Wannan sabbin naɗe-naɗen an yi su ne a ma'aikatar gudanarwa ta birnin tarayya FCTA. Fadar shugaban ƙasar ce ta bayyana haka a jiya Talata, 5 ga watan Satumba, a shafinta na Twitter. Tinubu ya yi wannan naɗin ne a ranar da ya cika kwanaki 100 a kan karagar mulki tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Wannan na zuwa ne sa'o'i 24 bayan shugaban ya tafi Indiya don halartar taron G20 bayan gayyatar Firaministan Indiya Narendra Modi. Sabbin naɗe-naɗen guda takwas sun haɗa da: ɗaya Bitrus L. Garki, sakataren gudanarwa na birnin tarayya; Lawan Kolo Gaidam, sakataren noma da raya karkara; Ɗanlami Hayyo, sakataren ilimi; Adedayo Fasale, sakataren lafiya. Sauran su ne Salman Dako, sakataren ɓangaren shari'a; Chinedum Elechi, sakataren tattalin arziki da tsare-tsare; Obaku Tom Inya, sakataren sufuri; Muntari Abdulkadir, sakataren ci gaba na al'umma. Hukumar da ke kula da alhazai a Najeriya, NAHCON, ta fara shirye-shiryen yanke kuɗin da za a biya domin sauke farali a hajjin bana mai zuwa. A rahoton da jaridar Daily Trust ta fitar a safiyar yau Laraba, an ji hukumar NAHCON ta yi umarni ga hukumomin jin daɗin alhazai a jihohi su karɓi naira biliyan 4.5. Shugaban NAHCON na ƙasa, Zikrullah Alhassan, ya bayyana cewa farashin aikin hajjin zai ƙaru sosai a sakamakon daidaiton kuɗin waje da ake yi. Malam Zikrullah Hassan ya shaida haka ne bayan ya zanta da shugabannin da sakatarorin hukumar jin daɗin alhazai na duka jihohi a Abuja. Ganin dalar Amurka ta tashi a zuwa ƙalla naira 750 a bankin CBN, hukumar tarayya ta ce ba ta da tabbacin kan kuɗin da za ta karɓa a hannun maniyyatan. Za a fara karɓar naira miliyan 4.5 daga hannun mutane, amma ya ce farashin zai iya canzawa idan dala ta tashi ko ta karye a kasuwar canji. Gwamnatin jihar Abia ta musanta rahotannin cewa ta kori ma'aikata 10,000 daga aiki. Kwamishinan Al'adu da Watsa Labarai na jihar, Okey Kanu, shi ne ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da manema labarai a yau Laraba, 6 ga watan Satumba shekarar 2023. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin ta fito ne da wasu mataki domin magance matsalar ma'aikatan bogi, inda ya ƙara da cewa a dalilin hakan ne gwamnatin ta cire sunayen ma'aikatan bogi daga cikin albashinta. Ya ce wasu daga cikin ma'aikatan da sunayensu suka bayyana a wajen tantancewa ba a ɗauke su ta hanya da ta dace ba na daga cikin waɗanda abin ya shafa. Kwamishinan ya bayyana cewa akwai hanyoyin da aka tsara wajen ɗaukar ma'aikata a jihar ta Abia. Kanu ya bayyana cewa ba a bi ƙa'ida ba wajen ɗaukar su aiki, sannan ya buƙaci al'ummar jihar ta Abia da za su yi watsi da batun korar ma'aikata guda 1000. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau a madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim wanda ya sada ni da ku, Yaya Bala Fage, da na karanto, Amina Tar Mamman Rusuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.